Eh, shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demanding. Na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna son an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron kar in je Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi mai kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ƙa'idan shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani. Shi mai kuɗi da mai mulki, duk kuncin rayuwa, sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauƙi. Amma talaka bayi da any gata sai Allah. So shi yasa leadership mai inganci shine yaya za mu kare talaka kada ya wahala. Sati ɗaya da zan bar ofis, da wani babba ya sami daga kamfani ya ce, "Oga, mun yi mun yi a zamanin ka mu ƙara kuɗin waya, kuɗin data, ka ƙi. Yanzu ka ba ni son tafiyan ka don kana mana ƙoƙari. Ina murna za ka tafi, don kana tafiya za mu ƙara." To a yanzu daga tafiyan ba a ƙara ba, an yi ta ƙarawa. So amma ba a taɓa yi ba a zamani na, balma an rage kuɗin daga 1,200 zuwa 320, tsatsadansa 350. So shi talaka ƙa'ida shine baseline. In za ka yi taking decision, duk abin da zai tozarta talaka ko ya sa shi a damuwa, ba a yin sa a shugabanci. Shi mai kuɗi duk kuncin rayuwa san dabarbarunsa. Masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san dabarbarunsu, za su rayu, za su je Ingila, za su je America, za su je medical check-up. Amma talaka fa ba da wata dabara. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya.